Masu kallo da sauraro na, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan takaitaccen shiri, Sharhin Siyasar Mako, wanda bisa al'ada takaitaccen shiri ne da ke kawo muku muhimman batutuwa da suke faruwa a da'irar siyasa a kowane mako da muke ban kwana da shi. Sunana Ibrahim Ishaq Dan Uwarno, kuma ni ne nake gabatar muku da wannan shiri, da fatan za a kasance tare da ni domin jin yadda shirin zai kasance a wannan lokaci. To, a cikin wannan mako da muke ban kwana da shi, ɗaya daga cikin manyan labarai da suka ɗauki hankali shine zancen ƙarin farashin hasken lantarki da gwamnatin tarayya ta yi da aƙalla kaso 300 cikin 100, wanda idan ba a manta ba, a baya duk unit ɗaya ko kuma kilowatt ɗaya 'yan Najeriya suna biyan naira 66 ne akan wannan kilowatt tsawon sa'a guda, wadda a yanzu bayan janye tallafin hasken lantarki da ita gwamnatin tarayyar ta yi, ta tabbatar da cewa yanzu sai an biya naira 225 akan kowanne kilowatt ɗaya. Wannan ƙarin hasken lantarki ya janyo ɗumamar yanayi irin na siyasa da kuma kace na ce a ciki da wajen Najeriya ma, musamman shafukan sada zumunta, inda ake ta yin martani dangane da halin da al'umma za su iya kasancewa dalilin shi wannan ƙari. Wadda ana cikin kukan ne ana wayyo wayyo, kawai sai ga labari daga ita gwamnatin tarayya da hallau. Ministan lantarki na tarayyar Najeriya, Mr. Adebayo Adelabu, yayin wata ganawa da manema labarai a birnin Abuja, shine ya sake ɓallo ruwa a karo na biyu. Domin ya ce wannan fa ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka amince da shi, ya kamata 'yan Najeriya su shirya domin so mun taɓa ne, kuma za a iya cewa yanzu ma aka fara abin. Domin a cewarsa, gwamnati ba za ta iya ci gaba da biyan kuɗin da ake kashewa domin biyan tallafin hasken lantarkin nan ba. An daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa, kuma a wurinsa 'yan Najeriya sun zama tamkar sangartattu ne, tunda har za a iya samun mutumin da zai fita ya bar na'urar firji ko ƙwaiƙwaye ko waɗansu abubuwa masu jan wuta, ya tafi ya bar su tsawon kwanaki ba tare da ya kashe su ba. A cewar minista, 'yan Najeriya kukan daɗi suke yi, saboda haka su shirya. Shi kansa wannan matakin farko na wannan ƙarin hasken lantarki wani mataki ne na janye tallafi ɗungurungum da ita gwamnati take bayarwa a fannin hasken lantarki, wadda tafiya tana tafiya, a cewarsa wannan ƙari za a iya ganin abin da ya fi haka. Wataƙil ta yiwu dalilin kenan da ya sanya gwamnatin ta fara fuskantar martani daga wasu ɓangarori na 'yan Najeriya, wadda ita kanta ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta bi sahun waɗanda suke kokawa dangane da waɗannan matakai da gwamnatin tarayya ke ɗauka. A wurin ƙungiyar ƙwadago, wannan tsagwaron rashin imani da rashin tausayi ne a ce gwamnati ba ta yi la'akari da halin da al'umma suke ciki ba kuma ta zo ta aiwatar da wannan ƙari. Ba wai iya NLC kaɗai ba, hatta tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP a shekarar 2023, wato Atiku Abubakar Wazirin Adamawa, shi ma ya bi sahu ya shiga cikin jerin waɗanda suka ƙalubalanci gwamnati a game da wannan ƙarin kuɗin hasken lantarki. Atiku Abubakar yana mai cewa wannan rashin tausayi ne da rashin duba ga halin da al'umma suke ciki na tsanani da kunci. A wurinsa, kwata-kwata bai cancanta a ce an zo da wannan magana ta ƙarin hasken lantarki a wannan gaba ba. Sai dai kuma fa idan ba a manta ba, shi kansa wannan ƙari a wajen gwamnati ba wai duka al'ummar ƙasa ya shafa ba. A'a, waɗanda suke kan layin band A, ma'ana manya-manyan hamshakai da kamfanoni, su wannan ƙari zai shafa. Wadda a cikin fashin bakin da waɗansu daga cikin 'yan Najeriya suke yi, musamman masana tattalin arziki, suna ganin cewa ba cinya ba kafar baya. Domin manya-manyan kamfanoni da suke kan wannan layi na band A, idan har an yi musu ƙarin hasken lantarki, to ba fa inda za su sauke nauyin kuɗin da aka ƙara musu illa kan kayayyakin da suke sarrafawa al'umma suke saya. Ma'ana, abin da ya kan talaka zai sake dawowa, tunda an yi ƙarin farashin hasken lantarki ga kamfanoni, to duk abin da suke sarrafawa suka fito da shi al'umma za su saya, to fa sai sun fuskanci wannan ƙari a cikin sa. Dalilin kenan da ya sanya al'ummar Najeriya bangarori daban-daban suke ta yin tur da Allah wadai da wannan mataki da ita gwamnatin ta ɗauka. Duka dai a cikin shi wannan mako da muke ban kwana da shi, akwai babban labari da ya shafi jihar Kano, ko da dai dama kamar yadda aka sani, siyasar Kano masu iya magana suna cewa sai ɗan Kano, wai babu mai iya mata sai ɗan Kano. To, a jihar Kano za mu iya cewa wata sabuwar guguwar siyasa ta taso, kuma da alama za ta yi awon gaba da waɗansu da dama.
Kwana-kwanan nan muka ji labari gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, mai ɗakinsa Hajiya Hafsat Abdullahi Umar Ganduje da ɗansu Umar Abdullahi Umar Ganduje a gaban kotu. Ana tuhumar su ne da karɓa ko bayar da cin hanci da rashawa, almubazzaranci da dukiyar jama'a da kuma waɗansu laifuffuka da suka shafi tasarrafi da dukiyar mutanen jihar Kano, wadda akalla waɗannan kuɗaɗe da ake tuhumar su da karkatarwa biliyoyin nairori ne. Sai dai kuma tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, wanda shine shugaban jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa a yanzu, ya yi martani game da wannan mataki da ita gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na gurfanar da su a gaban kotu. Yana mai cewa gwamnatin ba ta da abin da ta iya a wannan gaba illa ƙoƙarin shafa wa waɗansu kashin kaji ko kuma ɓata musu suna, wadda kamata yi a ce gwamnatin ta karkata hankalinta ne zuwa ga gudanar da muhimman ayyuka da suka shafi ci gaban al'umma, ba tsayawa tana ɓata sunan waɗansu mutane masu mutunci ba. Ba ma ga tsohon gwamnan kaɗai ba, hatta wasu daga cikin magoya bayansa da wasu ɗaiɗaikun mutanen Kano sun bi sahun waɗanda suka yi martani akan wannan lamari, kuma suna ganin cewa tabbas wannan mataki kamar bita da ƙulli ne ga tsohon gwamna da kuma ahalin jam'iyyarsa da kuma abokan tafiyarsa na siyasa. A yayin da waɗansu kuma ke ganin cewa kowa fa ya ci yaɗin mage sai ya yi amansa, abin da gwamnatin jihar Kano ta yi yana kan daidai, kuma haka ya kamata a yi wajen ƙwato haƙoƙin mutanen Kano da aka salwantar a ƙarƙashin ita waccar tsohuwar gwamnati ta tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Duka kuma dai a cikin shi wannan mako ne muka ji labari daga kotun ɗa'ar ma'aikata wadda ta dakatar da shugaban hukumar nan ta yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar koken jama'a ta jihar Kano, wato Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, wadda kotun ta bayar da umarni ga gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf da sakataren gwamnatin jihar Kano cewar lallai su gaggauta ɗaukar mataki na maye gurbin shi Muhuyi da wanda ya fi zama mai mukami mafi kololuwa a ita wannan hukuma, domin bayar da dama kotu ta yi aikin ta salin alin ba tare da samun katsalandan daga shi shugaban hukumar ba. Sai dai wannan mataki shi ma ya janyo kace na ce, wadda tun kafin ma al'umma su zama muhawara ta ɗauki zafi a tsakaninsu, shi Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado da kansa ya ɗaukaka ƙara ta hannun lauyansa Barista Adeola Adedipe San, wadda babban lauya ne da ya gabatar da hujjoji gaban ita kotun ɗaukaka ƙara, suna ƙalubalantar wancan hukunci da ita kotun ɗa'ar ma'aikatan ta yi biyu bayan wancan ƙorafi da hukumar ɗa'ar ma'aikata ta shigar mata saboda zargin rashin iya aiki da kuma rashin tsarki ga shi Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado wajen ci gaba da jagorancin ita wannan hukuma. Wadda abin jira a gani akan wannan lamari shine mataki da ita kotun za ta ɗauka, ko dai na amincewa da wannan ɗaukaka ƙara ko kuma a'a, tabbatar da hukuncin da ita kotun ɗa'ar ma'aikatan ta yi. Duka kan lamuran da suka shafi siyasar jihar Kano ɗin, wadda kamar yadda muka gaya muku ta yi ɗumi a wannan mako. Gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ƙaddamar da kwamiti na musamman wanda zai bi diddigin tashe-tashen hankula da aka yi a lokutan zaɓe tun daga shekarar 2015 har zuwa 2023 da muka yi bankwana da ita, wadda baya ga bin diddigin rikice-rikice da suka faru a fagen siyasa, gwamna ya ba wa shi wannan kwamiti dama ya bi diddigin yadda aka ɓarnatar da waɗansu kadarori na al'ummar jihar Kano. Yayin ƙaddamar da wannan kwamiti ƙarƙashin jagorancin Justice Faruk Lawan, an jiyo gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf yana tabbatar musu da cewa ya ba su watanni 3 ne kacal su tabbatar sun kawo masa rahoto game da waɗannan muhimman batutuwa da ake fatan tsarkake jihar Kano a kansu. Gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya tabbatar da cewa wannan mataki ba wai cin dunduniya ko bin diddigin wani mutum ɗaya ne a fagen siyasa ba, illa dai manufa ce ta tsabtace jihar Kano daga munanan ayyuka na ta'addanci a lokutan zaɓe da kuma yadda waɗansu masu mulki ke yin amfani da damar su suna lalata dukiyar al'ummar jihar Kano ko kuma cin amanar yardar da al'umma ta basu. A wannan fage, abin dubawa cikin wannan labari da kuma mai alaƙa da shi, wadda mataki da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na baya, wato gurfanar da tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje da mai ɗakinsa da ɗansa da kuma waɗansu mutane shida. Darasin da ke ciki shine ga ita gwamnati mai ci, ma'ana shi Injiniya Abba Kabiru Yusuf a matsayinsa na gwamnan jihar Kano, ya ɗauki darasi da ke tattare da dukkanin waɗannan batutuwa masu muhimmanci. Kada ya kasance ya tsoma hannunsa a cikin datti.
Ko kuma maimaita irin kuskuren da ita waccar gwamnati da suke zargin ta lalata dukiyar jihar Kano, ta ɓarnatar da dukiyar al'ummar jihar Kano, ta cefanar da kadarorin mutanen jihar Kano, ya kasance gwamna ya ɗauki darasi, bai tsoma hannunsa a cikin datti ko barin wasu daga cikin mukarrabansa sun aikata mummunan laifi mai kama da wannan ba. Idan kuma an samu, tunda an ce babu al'ummar da ba a samun ɓata gari ciki, to ana fatan shi gwamna daga darasin da ya ɗauka ya gwada misali wajen yin hukunci, ɗaukar matakin gyara ga duk waɗanda ake samu da mummunan laifi mai kama da ire-iren waɗanda suka riƙa zargin gwamnatocin baya da suka gabata. Masu sauraro, a nan zan yi sallama da ku cikin takaitaccen shirin sharhin siyasar mako na wannan sati. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.